Masu kallonmu, barka da warhaka. Alƙaluman da babban gidan wayar ƙasar Sin ya fidda ya nuna cewa a ranar 22 ga watan nan da muke ciki, adadin ƙunshin saƙonni da aka aika ya zarce miliyan 700, adadin da ya kai matsayin ƙoli a tarihi.
A bana, ƙaruwar aikin aikewa da ƙunshin saƙonni ya fara daga ranar 21 ga watan Oktoba, kuma bisa hasashen da aka yi, za ta ci gaba har zuwa bikin bazarar shekarar 2025. Alƙaluman sun nuna cewa tun daga ranar 21 zuwa ta 23 ga watan Oktoba, babban gidan wayar ƙasar Sin da kamfanonin aikewa da ƙunshin saƙonni sun samu ƙunshi kimanin guda biliyan 1 da miliyan 920, adadin da ya ƙaru da kaso 48.7. Idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara, lamarin da ya nuna yadda masu sayayya suka inganta bunƙasuwar sana'o'in aikewa da ƙunshin saƙonni. A sa'i ɗaya kuma, sashen gidan waya yana duƙufa wajen kyautata aikin bada hidima ta hanyar amfani da fasahohin zamani domin biyan buƙatun masu sayayya. Wannan ƙaruwar aikin aikewa da ƙunshin saƙonni ta zo kafin bikin sayayya ta Double 11, wato bikin sayayya da akan yi a ranar 11 ga watan Nuwamba na kowace shekara. Kana, a halin yanzu, an tsawaita wannan bikin sayayya na yini ɗaya zuwa makonni da dama, saboda ƙaruwar buƙatun al'umma.